Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka dai al'umma a jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna goyon bayansu tare da fatan alkhairi ga Janar Abdurrahmani Tchiani, yayin da a yankin Taskar da ke jamhuriyar Nijar a yau aka haifi yaro jariri wanda aka raɗa masa suna da Janar Abdurrahmani Tchiani, duk dai a cikin murna da kuma shewa da alfahari ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Yayin da za ku ji al'umma na ta fatan alkhairi ga wannan jariri tare da yi masa addu'o'i na musamman, Ilahu Jalla ya sa ya yi hali irin na mai sunan nasa Janar Abdurrahmani Tchiani. Tabbas wannan lamari dai ya yi daɗi. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken rahotannin ta bakin Sarauniya Mungu kamar yadda za ku ji daga bakin da. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Salam le Niger, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu. ‘Yan uwa ‘yan Niger, ku tashi ku yi addu'a. Ku tashi ku yi addu'a, Ubangiji Allah mai kowa mai kowa mai komi ya raya Papa Cani. Yawwa, ga wani bawan Allah na a Taskar matar shi ta aihu, sun sa ma ɗa suna Cani, Abdurrahman Tchiani sunan shi. Madalla madalla madalla, mun ko gode. Ku tashi jama'a ayi addu'a. Ku tashi ayi addu'a, Ubangiji Allah ya sa masa ni albarka. Ubangiji Allah ya sa ma rayuwar shi albarka. Allah ya bashi shekaru masu yawa masu albarka. Muna mishi marhaban da zuwa. Muna mishi marhaban da zuwa. Papa Cani kenan. Papa Cani gashi nan, ga hoton shi nan, ku yaba duk duniya ta gani. Duk a watsa hoton kowa ya gani kuma a mishi addu'a. Ku yi ma Papa Cani, ku mishi addu'a, ku yi ma Papa Cani addu'a. Ga babanmu nan, babanmu mai tsare kukanmu. Eh, Allah ya bashi tagwama mai suna ba. Allah ya bashi mai suna insha Allah. Daga Taskar, daga Taskar, mutuna a Taskar yake aka ce. Kuma ga hoto nan. A yi mishi addu'a, a yi mishi addu'a, ku mishi addu'a. Ku yi ma Papa Cani addu'a. Allah ya raya Papa Cani, mun yi murna wallahi.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, baban kowa da kowa, marhaba, marhaba buka baban kowa da kowa. Allah ya sa albarka, Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya albarkace shi da shi da mai sunan shi. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki Cani Allah, Allah ka taimaki shugaban ƙasar mu Allah, Allah ka taimaki babban mu Allah, Allah ka ƙara mishi daraja da mutunci, Allah ka ƙara mishi basira da ilimi. Ya Allah ka ƙara mishi nisan kwana cikin musulunci. Allah ka shiga al'amarin shi dumu-dumu Allah da kowane lokaci. Allah bai ya iya komi yanda ka yi da shi daidai da ƙibta ido Allah yanda ka yi da shi. To Allah ka mishi na alheri, Allah ka ɗayyaba. Wannan kuful da suka sa wannan babban suna, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya wa zuri'arsa albarka. Allah ya biya su. An gode, an gode, an gode, haka ya kamata. Duk beban da ya zo wannan sunan ya kamata na baban kowa da kowa ya amsa. Sun samu baban kowa da kowa. Allah ya ɗayyaba mana, Allah ya raya mana, Allah ya sa albarka. Amin summa amin. Amin, amin dan girman Allah, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya. Allah wannan abu ba ƙarhin mu ba, ba dabaran mu ba muka samu aka yi. Wallahi duka wannan kuɗe ta babu ta ƙarhi, babu ta dabara, ta ƙarhin Allah ce. To na asirin nan duk da ya samu mutanen mu 'yan siyasa da turawan da suke tare da su, babu wani wanda ya ƙirƙiro musu, babu wani wanda ya tamahani mu duka. Mali, Niger, Burkina, Allah ne duk ya tona su. Kashe mishi bayan shi ne da ya halitta da ake yi, ya ga ya isa haka nan. Yana aiko bayan shi ana kashewa. A cikin lalle ba an rasa musulmi ba masu yawa. To shine Allah ya kiya kuma. Ni kika ban dariya. Wallahi in kin ji yanda nake jin ciwo in ana cewa wani wane ne zai zo, wane ne zai ya zo ya ce kaza, sai da yawo haka wane. Na gaji da wannan jin magana. Kawai so nake wannan magabatan namu su yi shiru da bakin su da ƙarhin addu'ar wannan da duniya gaba ɗaya take yi. Dan duniya ce take yi. Ƙasashen mu addu'a muke, wanda bai gane ba ma mutum a gona ma yanzu ya gane me ake nihi. In kin ga yanda mutane suka matsi 'yan ƙauye da kuɗin wannan ya fito da yanda kika san ana zuwa ɗakunan su ana sensibilisation ana ganar da su. To ai arhamal Allah ce. Allah ne ya ganar da su. Babu zancen jahilci, kowa ya gane bai ya san nasara. Nasara ya kashe mu da yawa, nasara ya ɓoye mana dukiyar mu, ya tsiyata mu. To jama'a dangi goma wannan magabata namu, ku sha mana mutane wallahi. Menene za su mana wanda Allah bai ya mana ba? Wallahi ni dai na gaji da su. So nake kawai magabatan mu su fasa zancen wani sai da yawo wani ne, su ajiye hankalin su guri guda suna aikin su. Da wanda zai zo ya kama a yi da shi sai da saida ta mutunci da daraja.
Mu muke da abin a hannun mu da ikon Allah, ba kai ba ne zaka ka mana, saya ne zaka yi. Kamar mai shago ne ya buɗe shagon shi, in baka saya ba ma wani zai zo ya saya. Duk tsadar da ya sa ya samu wanda ya saya. To Allah ya taimake mu. A gane suke dai su ringa mana aikin gafara, mu ma matsuwa ce irin tamu. Eh, sun hi mu sani, sun hi mu ilimi, sun hi mu gane abin da ake ciki. Su yahi mana su mana aikin gafara.
To masha Allah, masha Allah, masha Allah, tabarakar rahman. Allah ubangiji shi raya. Allah ubangiji sa makaranci Qur'ani na. Allah ubangiji sa akira aika. Allah ya ba uwashi lafiyar nono. Allah ubangiji ba ubangiji abin da shi duka da wani. Allah ubangiji ya raya shi suke ga addinin musulunci. Masha Allah, masha Allah, Allah shi raya. Lalle mun ji daɗi sosai wallahi, gaskiya billah mun ji daɗi sosai sosai.
Barkamu, barkamu, Allah ya sa cikin musulmi ne. Wannan baba da an ka samu, Allah abin ya sa mai tawafi ne. Allah raya shi akan sunna ya hayya qayyum. Allah karɓa addu'o'in mu. Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasar mu, kullum musulmi. Allah ya sa muna hannu ciki. Amin ya Allah. Mu duka barkamu. Allah raya shi akan sunna. Allah ya sa mai tawafi ne.
Amin ya rabbil alamin. Amin, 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 amin. Allah tsare mana na gaba da na baya. Allah tsare mana magabata mu, wa'ancan wa'anda ke riƙe da bindigogi, da wa'anda ke tsare da takardun mu, da wa'anda ke tsare da duk wasu abubuwa na kadarorin Nijar. Kuma Allah ya tsare wa'annan wa'anda suke nan suna fafatawa da social media, su yi mai gadan su zo su faɗakar da mutane, su sensibilizan mutane, mutane su waye, su fahimci inda aka dosa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk kowa wanda ya ba da gudunmawa, wanda ya ba da gudunmawa akan wannan tahiyar, Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna insha Allah. Ai Cani ba shi kadai ba ne ba kwamba ba. Kwamba Nijar ce kwamba. Duk wani wanda yake bayar da goyon baya da addu'a ne, da wani kalamai ne, da wasu information ne, wanda labari wanda za ya zawa ya kayatar da mutane, wanda zai sa mutane su gane wani waje aka dosa, da wasu wanda za su kawo wani labari wanda za a gane a ɗauki mataki kamun in wata ɓanna ce ai, da wani wanda ya gaza ɓanna an yi gyara ya kawo nashi gyara, da duk wani wanda ke kawo nashi ƙoƙari, Allah saka mai da alkhairi. Albarkacin annabar rahama dan gata fiyayen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, madalla, madalla, madalla. Allah shi raya, Allah shi raya kan sunna. Allah ya raya kan sunna. Allah ya sa makaranci Qur'ani ne. Allah ya ba ushi lahiyar nono. Allah ya ba uban shi abin da zai cishe su. Allah Ubangiji ya sa ya hito cane wanga na canen dai. A Allah sa shi zuciya irin ta cani dai shugaban mu. Insha Allah. Allah shi raya kan sunna, muna yi ma ma'ahin shi barka, muna yi musu barka.
Wannan yaro Allah shi raya shi, Allah shi raya shi akan sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ɗa ne ma Qur'ani.
To Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya yi wa wannan yaro jariri albarka daga Taskar a jamhuriyar Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya rara shi akan sunna, ya kuma sa mahaddacin Alƙur'ani mai girma ne, ya kuma sa ya yi hali irin na Janar Abdurrahmani Tanin, ya ma fi shi karamci, ya ma fi shi karama al'umma. Duk da dai muna fata wannan lamari ya sa hakan ta tabbata kamar yadda al'umma ke masa fatan alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan yaro ya zamo ɗan albarka a jamhuriyar Nijar, ya kuma amfani ƙasar jamhuriyar Nijar da ma dukkan yaran da ake haifa a jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla ya raya su akan sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mai sauraro, duk wannan dai sakamakon soyayya ce ga shugaban ƙasar, shugaban juyin mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin, Janar Abdurrahmani Tchiani. Wannan ta jawo al'umma suka fara rangada sunan shi da zarar sun haifi yara, kamar yadda dai kuka ji a yanzu haka daga jihar jamhuriyar Nijar ɗin a yankin Taskar. Kamar yadda dai al'umma ke fatan alkhairi ga wannan yaro, to muna roƙo Ilahu Jalla ya kare shi, ya tsare shi. Haka ake so a ce shugaba kowa na ƙoƙari kuma na masa fatan alkhairi, wanda sai gashi a yanzu haka dai a ƙarshe ma dai wasu sun fara rangada sunan shi kamar yadda suke kyautata zato ga Janar Abdurrahmani Canin. Hakan ta sa suka fara rangadawa yaransu suna a jamhuriyar Nijar ɗin. To muna fatan alkhairi, sannan muna ƙara jinjina ga Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulki kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa, da Ilahu Jalla ya ƙara dafa masa, ya ƙara shiga lamarinsa, Ya kuma sa alkhairi a cikin wannan shugabanci nasa. To mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.